Zan yi bayani akan nama da mai ciwon shuga zai iya amfani da shi. Akwai nama da yawa da mai ciwon shuga zai iya amfani da shi, don mai ciwon shuga yana bukatan protein a rayuwansa. Banda carbohydrate da zai ci kaɗan, protein ma zai iya ci kamar dunkulen hannunsa, sai ya ci da ganye da yawa. A cikin protein da mai ciwon shuga zai iya amfani da shi, wanda shine top on the list, shine kaza. Kaza shine top on the list. Yau, gobe, kowane lokaci ka tambaye ni likita, zan ce maka kaza is top on the list. Me yasa? Don yana da isasshen protein, ya baya da fat sosai, kuma yana da minerals da vitamins. Banda haka kuma, musamman kazan da an cire fatan, kun san fatan wani lokaci yana da kitse. To tambayan shine, a kazan wani ɓangaren kaza ne ya fi kyau? Ɓangaren kaza da ya fi kyau shine ƙirjin kazan, ɓangaren da baya da fat sosai kuma yana da protein sosai. So in kana so ka zaɓa inda za ka yi amfani da shi a ɓangaren kaza, ka yi amfani da ita ƙirjin kazan wanda ake kira chicken breast. Na gaba kuma shine tolo-tolo. Tolo-tolo ma yana da kyau sosai ma mai ciwon shuga, don ba za ka ji tsoron cewa cholesterol ɗinka zai tashi ko me da me zai faru da kai ba. Amma shi ma tolo-tolon, ƙirjin tolo-tolon ya fi amfani ma mai ciwon shuga, don shi baya da kitse, sai dai protein. Na gaba kuma da zaka iya amfani da shi shine kifi. Kowane irin kifi mai ciwon shuga zaka iya amfani da shi, don kifi banda protein da other things da yake da shi, yana da omega 3 wanda yake taimaka lafiyan zuciya. Na gaba kuma wanda mai ciwon shuga zai iya amfani da shi shine zabuwa. Zabuwa ma mai ciwon shuga zai iya amfani da shi, don shi ma yana da protein kuma baya da kitse sosai. Na ƙarshe kuma wanda mai ciwon shuga zai iya amfani da shi shine ita naman shanu ko rago ko akuya, wato jan nama kenan. Amma duk jan naman da zaka yi amfani da shi, ka tabbatar cewa ɓangaren da zaka yi amfani da shi inda ba kitse ne. Tambaya na shine, wanda yake yanka maka nama ko inda kake sayan nama, ko ya san ɓangaren da baya da kitse? Duk kai mai ciwon shuga, duk wanda yake sayar maka da nama, har in bai iya zaɓa maka inda ba kitse ba, gaskiya baya kyauta maka. Dole ka zaɓa wanda yake sayar ma nama ko wanda yake yanka ma nama wanda yana da ilimin sanin ina ɓangaren jan nama da baya da kitse. So in an samu ɓangaren da baya da kitse, za ka iya ci kaɗan. So wayannan su ne top 5 nama da mai ciwon shuga zai iya amfani da shi. Tambaya na gare ka shine, wanne kake amfani da shi?